Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kuma sake dawowa ɗauke da wani sirri na ƙahariya na samun rinjaye akan mutumin da yake da taurin kai, ko budurwar da ake nema wacce an buga abubuwa, an buga, an buga, amma Allah ya kasa hankalinta bai juyo zuwa ga wanda ake so ta so ba. Ko wani mutum da a ofis ake so a tirsasa shi ya sa hannu, ko kuma ake so a karɓi wata takarda a hannun shi, ko kuma ake so a karɓi wata kwangila ko wani bashi da ya zamana ya yi nauyi, an yi an yi mutumin nan ya ƙi bayarwa. To idan an samu irin wannan, ko budurwar da zai zamana wasu daga cikin iyayenta ko kuma ita in hankalinta ya juyo sai ta kuma koma ta birkice, in hankalinta ya juyo sai ta kuma koma ta birkice, ko kuma wani mutum da ake so a karɓi wani aiki ko kwangila dai haka akan shi, ko wata shari'a da ake so a yi nasara, ko wani mutum da ake so a samu rinjaye da galaba a kan shi, ko soyayyar wani mutum ko wani ubangida, ko wani abokin sana'a haka, ko wani abokin mu'amala, ko hulɗar makaranta, ko wani saurayi da ake ta fafutuka akan ya turo, an yi an yi yaƙi, ko kuma iyayensa sun ƙi amincewa akan maganar, ko ita budurwar da ake so an yi an yi iyayenta sun ƙi amincewa akan maganar auren. To idan an sami irin wannan sai a samu farar takarda sai a rubuta wannan hatimi mai albarka. Za a rubuta wa inna jindana lahumul galibun ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta sai a naɗe laya. In aka naɗe laya ana rufa ta da farar fata ne. Amma ranar Juma'a ake yin aikin ko ranar Lahadi ko Litini ake yin aikin. To idan aka rubuta sai a naɗe layar sai a rufa da farar fatan, aka rufa sai a je gindin tsamiya ta bangon gabas. Sai a haƙa rami mai ɗan zurfi haka sai a binne. In za a binne za a ce Allah na lullaɓe zuciyar wane akan abu kaza, ko na lullaɓe zuciyar wance, Allah ka bani rinjaye, ka bani kaza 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 haka akan shi. Sai a sa layar sai a haƙa ramin. Bayan an haƙa ramin sai a binne ta. Idan an binne sai a taka saman ramin a ce Allah yadda na take layar nan Allah ka sa na take zuciyar wane da tunanin shi, Allah ko yana so ko baya so akan ya min abu kaza, Allah ka bani rinjaye da farin jini da kwarjini da soyayya a idon shi. Allah in yana so ya abin Allah ka ƙara ƙarfafa shi, Allah ko da baya so ya abin Allah ka tirsasa shi, ka hana yi sukunin da har sai ya aiwatar da abu. Haka idan budurwa ce ba ta so ita ma dai haka ake faɗa, Allah ka hana ta sukuni da jin daɗi da walwala, Allah ka ba mu rinjaye da soyayya da ƙauna a tsakaninmu da ita. Inda iyayenta su ma sai a faɗi sunanta, in wasu mutane ne ma sai a faɗi sunayen nasu. In mutum ya gama wannan maganar sai ya ɗaga wannan ramin sai ya juyo gida. Amma dai in son samu gaskiya ba a son waiwaye har a kawo gida. Lallai insha Allah matuƙar ba a waiwaya ba, in Allah ya jiyo da hankalin mutumin nan ba zai taɓa waiwaye ko neman shawara wajen aiwatar da wannan aikin ba. Insha Allah Allah zai ba da rinjaye a kan shi in na rinƙa hariya ɗin ne, in kuma na farin jinin ne Allah zai sa soyayya da ƙauna a cikin zuciyar shi na wannan mutumin. To idan an dawo gida ana yin lazumin wa inna jundana lahumul galibun, ana yin shi 1111 har dai zuwa kwana 3 ko kwana 7. To in Allah ya kan wannan takarda muna samun nasarori sosai a kan ta lalle in dai mun yi aikin Allah da za ga an samu biyan buƙata akan wannan takardar. Allah da Allah yana biyan buƙata alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga masu buƙatuwar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a 08130010609. Magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alrama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhani.